Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, duk da cewa a gurguje mun riga da an zaunu, lokaci ya ɗan tafi, muna cikin gabatar da wannan gagarumin aiki mai mahimmancin gaske, sai Allah ya kaddari ɗaya daga cikin membobinmu, ɗan majalisa da ke wakiltar Mangu ta Arewa, shine Honorable Abdullahi Ewan, wanda ya turo PA sa, yana tare da mu a nan a yanzu domin gabatar da gagarumin ainihin gudumawa akan wannan taro na Jange Dure Ndeme na jihar Plateau, wanda Ustaz Sa'idu Usman yake jagoranta. Kuma za mu gabatar da shi, sakatare a mataki na jiha zai gabatar da su a taƙaice, sannan mu ba mu PA dama ya ɗan yi magana. Sakatare.
To, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum. To, muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya da kuma nisan kwana, ya kawo rayuwar mu daidai wannan yammaci mai albarka. To, gashi Allah ya kawo mana PA na wannan ɗan majalisa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kara wa rayuwa albarka. To, kamar yadda ka ga, wannan tafiya ne mai albarka, muna tafiya da jagorori masu albarka. Daga ciki akwai mataimaki shugaban Jange Dure na kasa na biyu, a Ustaz Yakub Ibrahim, gashi nan a zaune dama da kai. Wato dama da shi akwai shugaban Jange Dure na jihar Plateau, Ustaz Sa'idu Usman, gashi nan. Dama da shi akwai mataimaki shugaban Jange Dure na jihar Bauchi, Malam Shu'aibu. Idan muka sake dawowa nan, ga ainihin wato shugaban malamai na karamar hukumar Bokkos, Malam Abubakar Isa. Bayan haka akwai wato sakatare da muke tafiya da shi, a Malam Bilyaminu Yusuf, ga shi nan. Bayan haka akwai divisional leader na karamar hukumar Bokkos, Malam Abdullahi. To, sai wayannan kan mutanen Mangu, ga ainihin chairman na Jange Dure na karamar hukumar Mangu. Sai ni mai magana, sakatare na Jange Dure, ga wannan shugaban Jange Dure na karamar hukumar Kanke. Bayan haka ga chairman Miyetti Allah na karamar hukumar Mangu. Sai yawwa, ga sakatare na kuma Miyetti Allah na karamar hukumar Mangu na gida. Sai ni mai magana, sakatare Jange Dure na jihar Plateau, Suleiman Ismail. Don haka PA, muna maka maraba da zuwa, Allah kara albarka. Kaga ga ainihin dattijawa masu albarka wanda Allah ya yi wa shekarunsu albarka, muna roka musu Allah ya kara wa rayuwarsu albarka. To, don haka yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da shi PA ya gabatar mana da ainihin jawabinsa, kamun sai mu gabatar da ainihin wato shugabanni su dan tofa su ma albarkacin baki su ko da ɗan kaɗan, ganin lokaci ya riga ya tafi. Don haka PA, bismillah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, da farko dai, kamar yadda a gabatar da ni, ni ne mai suna Garba Ibrahim. Ni ne PA na shi dan majalisa mai wakiltar Mangu ta Arewa maso gabas, ko Mangu North East kenan. To, mun samu gayyata na wannan taro kwanakin baya can a wajen shi Malam Usaini, shugaban majalisar malamai na Langai District. To, mana dai waya dai lokaci zuwa lokaci, sai ya kira ni ya ce min, to, taron nan fa za a yi yau ne insha Allah. To, jiya sai na je na samu oga a gida na mara bayani. To, da mara bayani sai na sami kuma daidai lokacin da za su gobe suna da taro a Bauchi, wato yau kenan. To, sai ce min tsakani da Allah ba zai iya zuwa ba saboda taron da za su yi a Bauchi, amma ya so da ya kasance a nan wajen. To, shi sa ya ce to ni in zo in wakilce shi, kuma ya ce in na zo in ba da haƙuri a madadin shi. Ya so ya zo da kanshi, amma saboda wai wutsiyan a sawun raƙumi ya take na sawun giwa take na raƙumi, to shi sa bai iya zuwa da kanshi ba. Kuma mafi yawan kun sani, duk abin da ya shafi addini na musulunci, in dai oga ne, duk komai kashin abin da zai yi, to sai ƙoƙari ya taimaka.
Kuma duk abin da shafi al'umman Fulani, ya riga san da cewa su al'umman Fulani su ne ƙashin bayan nasarar shi, saboda a cikin ƙuri'a kashi 100 nasu yana iya samun sama da 90 a duk lokacin da ya fito takara. Domin haka ne yana alfahari da ku, kuma yana da ya ce min da tabbatar muku da cewa duk abin da ya shafe ku, insha Allah zai iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya taimaka. Domin haka ne ba wai zan tsawaita magana ba ne, mun riga mun ɗan yi bayani a can inda aka yi taro a can ma kan mu taho nan, dan dama abin mun ɗan samu saɓani. Wato ashe dama manyan sun taru a nan ne, to sai ni na wuce can ƙauye. To amma dai tunda dai Allah ya sa mun je lafiya kuma mun dawo lafiya, so zan ba da haƙuri, mun zo a makare. Amma kwa za ku yi haƙuri saboda ban iya bin ku ɗaya bayan ɗaya na gaishe ku ba, saboda ba lallai ne iya gane protocol ɗin ba, amma ai haƙuri. So oga ya ɗan bani saƙo, ya ce in na zo in gabatar, saboda dama ya samu labari cewa akwai ɗan gudunmawa da ake nema. To ya bani saƙo da ya ce in na zo in gabatar. To gashi nan dai ina gani 100, 100,000 ne a nan. Ya ce in na zo in bayar, gudunmawan shi kenan. So da wannan zan ce ina mana fata alkhairi, kuma na muku fata ku da kuka zo da waje daban-daban, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri, ya sa abin da muka sa a gaban mu yi nasarar shi. To na gode. Thank you. Amin ya Allah.
PA, Allah ya kara albarka. Shi da ya turo da wannan sako, Allah ya kara mishi buɗin alkhairi. Allah ya kara tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. To yanzu za mu mika wannan abin magana wajen shugaba na jiha na Jange Dure, Ustaz Sa'idu Usman, ya gaya mana ko da kalmomi. Karmakalla, bismillah.
Alhamdulillah, sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Alhamdulillah, muna kara mika godiyanmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya ja numfasinmu muka kawo yau kuma ya haɗa mu a wannan wato babban masallaci mai tarin albarka a cikin wato karamar hukumar Mangu, kuma a cikin garin Mararraban Pusit, don gabatar da wa'azi na kwamitin Jangendure wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kafa. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwansa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Gaskiya fi sabilillahi, shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wato ganin yadda tarbiyya ta lalace cikin al'umma, shi yasa ya kafa kwamitin nan na Jangendure don su bi al'umma lungu da kauye da cikin birni don a karantar da al'umma sanin Allah, a karantar da al'umma tsoron Allah, a karantar da al'umma wato rikon gaskiya, a karantar da al'umma wato sai da adalci. Don haka yasa wannan kwamitin muna bi muna karantarwa, kuma muna roƙon Allah wannan kwamiti na Jangendure Allah ya kara mata albarka. Domin gaskiya fi sabilillahi muna bin lungu daban-daban muna karantarwa, kuma jama'a suna sauraron wannan karantarwa. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Shi wannan ogan ka PA wanda ya turo ka da wannan sako na alheri, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya kara albarka. Kuma muna roƙon Allah ya haɗa kanmu a kan gaskiya, kuma Allah ya sa shugabanninmu su dinga yin adalci, musamman irin shugabanni na hukuma, Allah ya sa su dinga sai da adalci tsakaninmu. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, mun saurari jawabai masu albarka daga shugabanmu na jihar Plateau na kwamiti Jange Dure, Ustaz Sa'id Usman, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Yanzu wanda za mu mika mashi shine mataimakin shugaba na Jange Dure na kasa na biyu, Ustaz Yakub Ibrahim, shi ma ya gabatar da nashi ainihin jawabin. Akramakumullah, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun kara maka godiya. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'du, ayyuhal ikhwa fil Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mabuwayi marinjayi mai komai mai kowa, wanda da ikonsa da yardansa da rahamansa ya raya mu cikin wannan addinin ni'ima, addinin Musulunci, har zuwa wannan rana ta Juma'a 16 ga wannan wata na 12, Bayan hijiran fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekaru 43, ga mu a wannan karamar hukuma ta Mangu don gabatar da wannan wa'azi na kiran 'yan uwa kan tarbiyya, yadda tarbiyyar nan ya lalace, a karkashin wannan kwamiti na Jange Dure Ndeme, wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kafa wannan kwamitin. Allah ya ma malam kyakkyawan sakayya, Allah ya ji kan malaminsa na tauhidi, Allah ya ji kan wanda ya asasa wannan alhairi. To gaskiya fi sabilillah, wannan kwamiti tana bi wurare masu wahala ƙwarai don shigan lungu saƙo, don me? Don wayar da kan al'umma. In aka bar mutane a cikin jahilci, su kansu rayuwansu ba zai yi amfani ba, sannan ba za su amfanar da kowa ba banda cutar da mutane. Ganin cewa abinda Hausawa suke cewa a gudu tare a tsira tare, a yi wato a karantar da al'umma birni da kauye. Su malam sun ɗauki ɗawainiyan karantarwa a birni. Wannan kwamiti na Jange Dure suke bin lungu-lungu don su karantar da al'umma. Gaskiya mun gode wa Allah da malam Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ya kafa wannan kwamiti mai tarin albarka. Malam akwai hangen nesa. Gaskiya mun ga alhairi. Muna kiran bayin Allah, kuma musamman in aka same ku irin ku PL akan taimaka ma al'umma. In kuka ba wannan kwamiti haɗin kai, to tsakani da Allah duniyan nan za mu ci gajiyansa tun daga nan duniya har lahira. Don barin mutane a cikin jahilci al'amarin sharri ne. Su kansu rayuwansu za su rayu a wulakance, za su wulakanta wasu, domin an kai matsayi a yanzu mutum zai iya yin kidnapping ɗan uwansa, mutum zai iya cutar da ɗan uwansa. Wani in ya lalace zai je ya tsare hanya, ya zama ɗan fashi, ya zama ɓarawo. Don me? Don jahilci ya illanta shi. To amma ganin cewa wannan kwamitin Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sun jajirce, sun tsaya tsayuwan mai daka, to muna roƙon taimakonku gaskiya fi sabilillahi, ka gaya wa waɗanda duk suke suna da hali, to wannan kwamitin a dafa masa. Insha Allahu za a bi duniyan nan a karantar da ita bi iznillah, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu shi shugaban wanda yake ya cire kasala a rayuwansa. Bawan Allah ne, ga yawan shekaru, amma kuma ya ba da gudunmawa. Kun ga a matsayin shi Arɗo Mahmud shine shugaban Jange Dure na kasa baki ɗaya, to ba shi da lafiya sosai. To mataimakansa sai suka wakilta ni in zo in ba da gudunmawa don in nuna goyon bayan wa wannan aiki. Marigayi Arɗo Bello, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Wannan kwamiti tana wa'azi wa kungiyan Izala, tana ma ƴan ɗarika, tana ma ƴan Izala waɗanda suke sallama, tana ma waɗanda ma ba musulmai ba. Don in an karanta addini, an san Allah, to ba dama a sake mutane su lalace. Za mu tafi cikin lafiya insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da yin aiki tsakani da Allah. Ku waɗanda kuke ba da gudunmawa, don Allah na roke ku, ku yi ƙoƙari duk inda kuka ji Jange Dure zai je, to ku je ku yi ƙoƙari ku dafa masu baya. Kuma da kunya mutane su taru a zaɓi shugaba, sannan shugaban ya zo ya fita hanyar waɗanda suka zaɓe shi. Amma insha Allahu mun ga alama mutane ne ku masu albarka. Allah ya saka maka da alhairi. Wanda ka wakilta, Allah ya saka masa da alhairi. Ka ce mun nuna godiyanmu, mun gode wa Allah, muna roka masa Allah, Allah ya bashi hayewa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Don haka mun saurari wayannan jawabai masu albarka daga jagororinmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, ya kara wa rayuwa albarka. Shi a PA na Honorable Abdullahi A1 ya taho da sako kuma ya mika, an karɓa da sunan Allah. Allah ya kara albarka, Allah ya kara albarka, Allah ya kara mana buɗin alkhairi, Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira. Ina ga don haka yanzu za mu mika ma shi shugaban Jange Dure na karamar hukumar Mangu, shi ma Ya faɗi ainihin albarkacin bakinsa, daga nan sai mu rufe da to.
Na'am. To, alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama muka samu kuka zaɓo wannan karamar hukuma tamu ta Mangu, kuka aje za ku zo karantar da mu a yau da gobe. Muna roka muku Allah ya muku albarka, musamman shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya lura da irin abubuwan da suke faruwa, ya yi wannan kwamiti domin ya wayar mana da kai. Mu tsakani da Allah, wannan kwamiti ta taimaka mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye mana malam, Allah ya ƙara mashi albarka da mataimakansa baki ɗaya. A Sheikh Ismaila Idris da ya kafa wannan ƙungiya, muna roƙon shi ma Allah ya yafe mashi. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya yafe masu, Allah ya sa sun huta, da shauran abokan aiki da suka dafa masu. Kuma da muke tare da ku a nan, musamman kai Ustaz Yakub da ka zo, gashi taron na jiha ce ka dafa mana, kuma a matakin ka mai shugaba na ƙasa, da yadda muka san ka kuma baka da kasala, muna roƙa maka Allah ya maka albarka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara maka lafiya. Shi ma shugabanmu na jiha, Ustaz Sa'idu Usman, muna roƙon Allah ya ƙara mashi albarka. Daga malam can shi ma daga Bauchi, duk ya ga abun yana da muhimmanci, musamman ganin karantar da al'umma ɗin nan ba ƙaramin albarka yake da shi ba, ya ce to shi ma da shi za a yi, da shauran yan uwa duka, ba yana ambaci ɗaya bayan ɗaya ba. Ina roƙa muku Allah ya ƙara muku albarka. Zaɓi da kuka yi kuka ce za ku zo karantar da mu, wallahi tallahi mun gode. Allah ya ƙara wa rayuwar muku albarka, Allah ya taimake mu. Shi ma ɗan majalisa Abdullahi Ewan, wanda yake wakiltar mu, ya ga kuma cewa lallai wayannan harkoki na tarbiyya ya kamata ya dafa mana, ya ga cewa an ci nasara, ya aiko mana da wannan sako 100,000. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alheri. Mun san shi mai yi ne, amma fiye ka ce mashi ya ƙara, musamman yanzu da ake fuskantar ayyuka ɗin nan, ya ƙara ya haɗa kai da wayannan shugabanni namu, insha Allah za a yi nasara. Kukan namu ne, muna tare da ku tuntuni, ka sani, ba sai mun maimaita ba. Saboda haka wayannan kuma da ka gani iyayenmu ne, duk abin da kuka muke yi wallahi su suke samu. Saboda haka ku riƙe su hannu biyu. Allah ya taimake mu. Ka ce mashi mun gode, Allah ya kara mashi albarka shi ma. Ina ga a nan zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shugaban Jange Dure na karamar hukumar Mangu, Malam Husaini Harun, Allah ya kara albarka. Yanzu ina ga za mu mika wa Malam wato Shu'aibu daga Bauchi ya ainihin rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a, kuma shine mataimakin shugaban Jange Dure na jihar Bauchi. Allah ya kara albarka.
النبي الكريم، صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna kaskantar da kai wa'annan ayyuka masu albarka. Allah ka sa mana su a mizanin lada. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan almu'assis Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da dukkan ahli sunna da suka gabata, maza da mata, manya da yara. Allah ka masu rahama. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah maɗaukin sarki ka taimaki jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda dalilinsa ne wayannan ayyuka suke ɓuɓɓuga, suke cin nasara. Allah saka masa da alheri, Allah sa masa a mizanin lada. Wannan tausayawa al'ummanmu da ya kafa wayannan maluma masu bin ainihin lunguna da sako da ainihin cikin birane da ƙauyuka, Allah saka masa da alheri, Allah sa masa wayannan ayyuka a mizanin lada. Wayannan jagororin mu kuma da su zauna ba, suna karantar da mu dare da rana. Allah kara musu ƙwazo, Allah kara musu imani da ɗaukaka. Wayannan bayan Allah da suke ba da dukiyarsu akan ci gaban addinin musulunci, Allah kara musu buɗe, Allah kara musu nasara, bukatunsu na alheri Allah biya musu. Duk inda za mu tafi, Allah ka amintar da mu. Wannan gari da za mu shiga yanzu, da zarar mun tashi na Allah sa a ci nasara. Duk abin da muke buƙata na karantarwa, Allah tabbatar da shi. Sarkin garin nan da muka ziyarta ɗazu ya yi mana jawabai masu kyau, Allah kara masa gudunmawa. Dukkan al'umma wannan gari da wannan karamar hukuma da wannan jiha mai albarka da Najeriya, Allah amintar da mu baki ɗaya. Allah tabbatar da digadigan mu akan imani. In mutuwan mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allah ka hana mu aikata abun kunya mu da zuriyoyin mu baki ɗaya. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.